Ba ka san abin da aka ce ba.
Ya Kabiru, don Allah mu ja hankalin 'yan kasuwan nan.
To na baba.
Ba zai a dinga cin mutuncin shugaban kasa haka kawai dan ba arewa yake ba, ko dan wani mutum ne a dinga kallon sa ana zagi. Ka gane labarin Baba da ɗan Taba ai ko, Kabiru?
A sai dai in ka bani shi.
To shi Baba da ɗan Taba, kamar yadda ka faɗa, talakan Najeriya ai haka yake.
To.
Shi Baba da ɗan Taba ai yaro ne ya je gidansa da yake son 'yar gidan baba.
Na'am.
Sai yan uwa suka gaya masa, aiko baba ba zai baka ba.
To.
Irin yan uwa makotan baban kenan.
Wataƙila an zazzo ne ma, wataƙila ina jin mai irin cin naira ne.
An zo ne ma ya ce sai mai kuɗi, kaga kaman ga kai baka da kuɗi, kai ma an ka zai ba zai baka ba.
Wato halin ta masu gidan biredi ne da masu gurasa.
Eh, sai ya ce to ku ƙyale inda shi.
To.
Da ya taya zuwa ƙofar gidan sai ya dada sigari wuta.
To.
Baba ya zo ya tadda yaro ga talauci ga sigari. Ya ce kai ya aka? Ya ce agun wancan na zo. Ya ce ka zo gun wancan kuma hada shan taba?
To.
Ya ce ai shan taba ba halina ba ne.
Iko sai rabbi.
In na sha giya ne dai na ji ba daɗi shan sha taba. Sai ya ce au, har giya kake sha? Ya ce eh, ita ma giya ina sha ne amma sai na je gidan rawa.
To.
Au, har gidan rawa kake zuwa? Ya ce eh. Ai ina zuwa gidan rawa ne bayan na fito daga kurkuku.
Subhanallah, masifa kan azaba.
Ah, to har kurkuku ka je? Ya ce eh. Me ya kai ka kurkuku? Ya ce kisan kai na yi.
To.
Ah, to wa ka kashe? Ya ce wani suriki na ne na nemi yarsa ya hana ni, ni ko na kashe shi. A'a, to yanzu kai au kai in ka nemi ya haka, ai duk wannan nace ina son yarsa bai bani ba, wallahi baba kashe kayana zan yi. Sai ce to ka zo a daura aure.
Kawai.
To ai ya fi da maganin sa, ko ba haka bane?
To kana nufin irin wannan matakin ya kamata a ɗauko waɗancan waɗanda suke ƙara farashi ya sauko su ƙi su sauko kenan?
Su ma maganin ya kamata a ɗau mataki a kansa, tunda ai shi mutum mai mugun hali da mugun hali zaka gidansa. Su ma yanzu ya kamata mu huyi ya tsara musu tsari.
Za ku ji cewa dilolin kasuwar Singa a birnin Kano masu sai da kayayyakin abinci sun ce sun ga hayan da talakawa na yin mamunga saboda yadda 'yan kasuwa na ƙasa ke ci gaba da dilmiya al'umma a cikin tsada. Alhali farashi kuma daina tashi tun asibashin wata rana, musamman masu gurasa da biredi da kuma masu shaguna na cikin lunguna suna ci gaba da taɗe taliya, abinda Garba Kore Dawakin Kudu a wannan rana ya zo da kashedi cewa to a daina zagin shugaban ƙasar Najeriya Ahmad Bola Tinubu, domin yanzu duk wani bala'i aikin dodon gona ne firgita yaro, abin da ya ce duk zaluncin da ake dan a tara kuɗi ta kowace irin hanya. To a sani cewa aka za a tashi da noman tashi da kota irin tsarin furar danko a shekarar damu amma babu farau-farau, har ma da batun yadda shugaban hukumar alhazai na ƙasa Pakistan ke fuskantar matsi tare da mai girma Sanata Barau. Ko da yake dai kan wannan al'amari a iya cewa an gama, domin dai Garba Kore ya ce mai girma Sanata Barau shine gwamnan Kanawa idan Allah ya kai mu.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Alhaji Adamu Hamdullahi Albasu, PRO Kwankwasiya Singa Market. Abin da yake tafe da ni, na zo ne in sanarwa al'ummar jihar Kano da ƙasa baki ɗaya akan halin da al'amuran kasuwanci yake a ciki, musamman ma wannan season ɗin da muke ciki na wannan shekara, musamman wannan watan 2 da muke ciki. Alhamdulillahi, a baya Allah ya jarabe mu da kaddara ta matsalar tashin kayayyaki sakamakon hali da wasu kamfanoni suka shiga, ƙarancin kaya ya samu canjin farashi a kasuwa. To amma alhamdulillah, wannan karan, wannan yanayi da muke ciki, duk da tinkarowar watan azumi mai daraja, kayayyakin abinci a kasuwa ƙwarai da gaske munan sun ga kayan abinci ya sauka sosai, musamman ma abin da ya shafi dangin abin da ya shafi siga, taliya, fulawa, shinkafa da sauransu. To amma babbar matsalar da muke fuskanta guda ɗaya, mu fa 'yan kasuwar sun gaba mu ne muke ɗaukar kayan nan mu shiga shi cikin al'umma don sayan shi zuwa gidaje da al'umma ba. Akwai wasu mutane waɗanda su ne suke zuwa su saya don shiga cikin gari su sarrafa ko su sai da mutane ɗaiɗaiku. To mun fahimci mutanen nan sun ƙi su gaya wa al'ummar gari halin da kasuwa take ciki na samun sauƙin kaya. Amma a baya watan 7, watan 8 ne kamar Ogusta, Septumba wanda ya wuce na shekarar da ta wuce.
Wannan bawan Allah PRO dan albarka ne, masoyin al'umma ne, masoyin mutum addinin musulunci ne.
Gaskiya ne.
Kaga mu ai muna ɗauko bidiyo daga gurare, ga shinkafa nan, ga masara nan, ga dawa nan a dama a Damaturu ko ga shinkafa nan ta sako, ga dawa, ga masara nan 30,000 buhu yanzu a gurare da yawa kuma a Najeriya.
Gaskiya kam.
To ina so in gaya ma Kabiru, idan ba mu gode ni'imar Allah ba, wallahi za mu gode azabarta. Idan har PRO na kasuwa zai taso idan ga jan hankalin ƙananan 'yan kasuwa masu gurasa da biredi
da masu shaguna.
Masu shaguna, ina ku ji tsoron Allah, kaya a gurinmu ya sauko. Abin da yake magana gashi nan zaka sa.
Ya ce dala ta sauko.
Yau fulawa ta koma ƙasa da 60,000.
Taliya ƙasa da 15,000.
Taliya a bar 21,500 har ta koma ƙasa da 15,000. To ku ji tsoron Allah. Kaga wannan abin ita nake cewa idan mun ce shugaban ƙasa ya azabtar da mu, yanzu gashi kayan ya karye a kasuwa, ƙananan 'yan kasuwa kuma su sun dage ba su yadda farashin ya karye ba, za su rage farashi ba. Duk zagin da talaka yake wa Tinubu akan cewa Tinubu ya kawo tsada, Tinubu ya kawo yunwa, Tinubu ya kawo tsanani, in dai bai da haki, muna roƙonka Ubangiji ka ɗauki wannan tsabar zagin na talaka ka ɗora 'yan kasuwar Najeriya a zalumai. A gaban mu ake zagin shugaban ƙasa, a gaban mu ake zagin sanatoci, a gaban mu ake zagin gwamnoni, a gaban mu ake zagin 'yan majalisu cewa sun kawo yunwa da talauci da tsada ko? To me dalilin da ku kuma 'yan kasuwa ƙanana da manya, kyalama manyan, ai su manyan yanzu sun yarda komai ya karye ko?
Gaskiya.
Biyar wannan ai yana magana ne da yawan 'yan kasuwar sun ga ko ba da yawan 'yan kasuwa yake magana ba?
Ya ga Gwale-gwalen azabar da ake sha yayi yawa.
To ya fito yake jan hankalin al'umma na ƙasa, masu shaguna, masu gurasa, masu biredi, ku ji tsoron Allah. Ai wulakanci ne wannan. Duk ɗan kasuwar da yake sai da kaya bai rage farashi ba, wallahi a kama shi a kulle kayan, a kulle kantin nasa.
Kai Alhaji
Ya mutane kullum ku dinga zagin shugaban kasa akan abu, bayan shugaban kasa ya tsaya dala ta karye, ya tsaya kayan abinci ya kai, kuma shi kenan sai a koma kuma kai na ƙasa kai ne zaka dinga kullo da fitina. To kaga wannan ya kamata kenan, wato halin da 'yan Najeriya suke ciki ya kamata a ƙyale sa ciki kenan, ko ba ruwan shugabanni ko?
Ban gane ba, Alhaji Garba.
A to ai ba ruwan shugabanni, in dai shugaba ne kayan korafi ya tafi yana gyarawa, kai kuma na ƙasa kana ƙara ɗauka dama. Fulawan nan ta sako, amma ka zo kana yanka biredi daidai da sannan tana 85,000.
Ba ka san abin da aka ce ba.
Ya Kabiru, don Allah mu ja hankalin 'yan kasuwan nan.
Tauna baba.
Ba zai a dinga cin mutuncin shugaban ƙasa haka kawai dan ba arewa yake ba, ko dan wani mutum ne a dinga kallon sa ana zagi. Wallahi Allah sai ya fushi da mu gaba ɗaya.
Zaɓe ya ƙara tawa, Alhaji Garba, kun dage sai sauko da abubuwa kuke ƙasa.
Kana ta maganan nan akan zaɓe, zaɓen nan fa Kabiru shaura shekara 2.
Amma dai kuma talakawan Najeriya ba san cewa ya san naki.
To in ma wayan ne a yi maka mana a raine ka. Ai jinjiri ma rainansa ake, ana bashi haƙuri yana kuka, ko ba haka ba ne?
Kiwon ragon malam ne, ana jira kawai lokacin
Wallahi mun gode Allah da Allah ya bamu shugaban da zai dinga rarrashin mu, mun gode wa Allah. Wata kulla ku ji tsoron Allah 'yan kasuwa. Wallahi tallahi zunufi zai kama ku, alhakin shugabanni zai kama ku. Dan Allah Kabiru, tsaya mu ja hankalin mutanen nan, azumi muke towa.
Ni ba ka san da gidan biredi ai.
An ce Tinubu, an ce gwamna, an ce sanatoci, amma ga abu yana sauka, dala ta sauka.
Kai gidan biredin ka kana nufin an rage farashi?
In ma me zaka ce ka ce, ni dai ka bari in ja hankalin su.
To na baba.
Allah ku kallaci magana fiyar wannan, a ji tausayi. Shugaban kasa fa yana da haƙi, shi ma fa bawan Allah ne, ba wai ita wahala akan bayan Allah ana tsine masa ba a banza ba. Kuma na faɗa na kuma faɗa, duk wanda ya ce wallahi tallahi wutar kara ba za ta mutu ba, to shi ma sai ya kwana bai rintsa ido.
Kana nufin duk wanda ya ce wutar kara ta kwana, to da shi aka kwan?
Wallahi da shi aka kwana. Ina gaya mutanen Najeriya, musamman yan arewa, a kula da zalunci, a daina zalunta shugaban ƙasar nan, a daina cin zarafin shugaban ƙasar nan. Ba shi da ya an ce wannan ya dage, an ce wannan ya dage. Yanzu Kabiru, baka ga dattawan arewa sun fito sun wa shugaban ƙasa godiya akan wannan abin da Barau ya kawo da sanata Barau?
Na ga su ma suna jinjina ga shugaban ƙasa.
Ya suna jinjina, sun mar addu'a ma ta gangan ko sun roƙi Allah ya taimaki shugaban ƙasa, kuma sun wa Barau addu'a Allah ya ma albarka. Wannan abu da ya kawo na arewa maso yamma, hukumar
Northwest Development Commission.
Yawwa Kabiru, to yanzu wannan hukuma ya samu ta goma shi shugaban ƙasa, dattawan arewa sun goyi ba sun mar addu'a. Barau ya samu ta goma shi, dattawan arewa sun goyi ba sun mar addu'a. Mu iyaye mu ba ma raina bakin su, ba ma raina addu'ar su. Mun gode wa Allah.
Amma dai ba addu'a suka mai bai zarce ba, addu'a dai kawai suka mai, sun mai godiya.
Ka daina ɓata lokacin ka, inda wanda zai zo ya ci zaɓen ya zo ya ci zaɓen, muna kallo.
Ban gane ba.
Ba dole aka ce sai ya zarce ba, amma dai Tinubu
Ka ci baka ci ba kake nufin za ku yi wa 'yan Najeriya?
Kuma yanzu baka ga abin da ya faru a tsaro ba, da kai muke yaban Ribadu ba jiya da Badaru, ko ba da ni da kai muke wannan magana?
Minista Badar Talamis naka.
Shi da ƙaramin minista na Matawalle ko?
Na Muradin.
To ga jarida nan ka karanta ka ga yadda aka yi ruwan wuta yau da 'yan ta'adda.
Na kamar yadda ka turo, dakarun sojoji sun kai farmaki kan sansanin 'yan bindiga a dajin Sakarawa a Sabon Birni, sun hallaka su kuma da yawa.
A Sabon Birni a can jihar Sokoto ko?
An sakwarkwata su a dajin Sakwarawa.
Ba fa sa bacci sojojin nan Kabiru. Sojojin Najeriya fa sun daina bacci sai sun kawo zaman lafiya arewa da ƙasar nan gaba ɗaya.
Ga kuma wani sa hannu can minista an je an yi, mutanen nan sun bani sun lalace.
To ai ni wannan ce take ban mamaki, talakan arewa ba shi da aiki sai zaki. Ga wannan abin ba za a fito a yaba shugaban ƙasa da jama'ar shugaban ƙasa ba. Me muke nema ne a duniyar nan wanda Allah bai ba mu ba ne? Dan me ba za mu yaba shugabannin mu suna ƙoƙari?
Sai kuma koya suka gaza. Yanzu ka ga alkhairan nan ni da kai yanzu mun fito da su, amma wannan abubuwan guda biyar da muka lissafa yanzu, da rage farahin abinci, da wannan harkar tsaron, da lalata dala, da godiyar da dattawan suka yi na arewa akan wannan hukuma da Tinubu ya kawo ta shi arewa maso yamma za a yi ta jihar Kano. Kabiru, ba talakan da zai je ya hau duro ka je yana godiya akan wannan.
Sai ka tuna min da labarin baba da ɗan taba.
Yau labarin, ka gane labarin baba da ɗan taba ai ko, Kabiru?
A sai dai in ka bani shi.
To shi baba da ɗan taba, kamar yadda ka faɗa, talakan Najeriya ai haka yake.
To.
Shi baba da ɗan taba ai yaro ne ya je gidansa da yake son yar gidan baba.
Na'am.
Sai yan uwa suka gaya masa, aiko baba ba zai baka ba.
To.
Irin yan uwa makotan baban kenan.
Wataƙila an zazzo ne ma, wataƙila ina jin mai idan cin naira ne.
An zo ne ma ya ce sai mai kuɗi, kaga kaman ga kai baka da kuɗi, kai ma an ka zai ba zai baka ba.
Wato halin ta masu gidan biredi ne da masu gurasa.
Eh, sai ya ce to ku ƙyale inda shi.
To.
Da ya tayi zuwa ƙofar gidan sai ya dada sigari wuta.
To.
Baba ya zo ya tadda yaro ga talauci ga sigari. Ya ce kai ya aka? Ya ce agun wancan na zo. Ya ce ka zo gun wancan kuma har da shan taba?
To.
Ya ce ai shan taba ba halina ba ne.
Iko sai rabbi.
In na sha giya ne dai na ji ba daɗi shan sha taba. Sai ya ce au, har giya kake sha? Ya ce eh, ita ma giya ina sha ne amma sai na je gidan rawa.
To.
Au, har gidan rawa kake zuwa? Ya ce eh. Ai ina zuwa gidan rawa ne bayan na fito daga kurkuku.
Subhanallah, masifa kan azaba.
Ah, to har kurkuku ka je? Ya ce eh. Me ya kai ka kurkuku? Ya ce kisan kai na yi.
To.
To wa ka kashe? Ya ce wani suriki na ne na nemi yarsa ya hana ni, ni ko na kashe shi. A'a, to yanzu kai au kai in ka nemi ya haka, ai duk wanda nace ina son yarsa bai bani ba, wallahi baba kashe kayana zan yi. Sai ce to ka zo a daura aure.
Kawai.
To ai ya fi da maganin sa, ko ba haka ba ne?
To kana nufin irin wannan matakin ya kamata a ɗauko waɗancan waɗanda suke ƙara farashi ya sauko sun ƙi su sauko kenan?
Su ma maganin ya kamata a ɗau mataki a kansa, tunda ai shi mutum mai mugun hali da mugun hali zaka gidansa.
Wato irin formulan nan da ka kawo ta baba da ɗan taba ne.
Ya yawwa, su ma yanzu ya kamata mu huyi ya tsara musu tsari.
To.
Ya baza mutane local government 44, duk wani gari da kanti kanti, tura mutanen su je sayayya.
Na'am.
Malam, na zo sayan fulawa. To nawa ne kwanan fulawa? Da dai kaga yana sai da shi huɗu da wani abu. To yanzu ai ya da kusan rabi ko, Kabiru? Sai mu ya ba da farashi, ya ce to yanzu farashin nan 2,700 ko da 500. Tunda daman saya 4,300 ko? To duk sai ba za su kai mai fulawa, gwada mun kwanan fulawa nawa ne cakwalo? Ai 2,700. To wannan ya ci ya tsallake sikirinin ko, Kabiru?
Wannan na ma'aiki ne.
Wannan na ma'aiki ne, sai a rubutu a ce masa approve, irin abin nan da ake a gwamnati ko?
Eh, ina jin ka na baba mai abun mamaki.
Dan kuma aka je aka samu ka canza farashi, ka ce ai wannan farashin na tsadar fulawa tana 85,000. To sai a ce to wannan shi ne sai ake cewa notice ko? Sai a canza rubutu, ko ba haka ba ne, Kabiru?
Kawai na baba.
Shikenan sai ya tattara abin sai ya ce to shago dubu kaza da ɗari kaza barayi ne.
Kawai.
Shago dubu kaza da ɗari kaza kuma mumunai ne. A je a yi research, ala samu huyi yana jin mu, a je kuma a experiment. Ala samu huyi yana jin mu, Kabiru.
Ai saƙon ka duk dare na isa kunnansa.
To wannan ita ya kamata a yi kuturin ka nawa a ai shi ne abin da Bahaushe yake cewa maganin shege dan cin wa. Ai musu dan cin wa, Kabiru. Ni zan je samu huya gaba zagaya, kuma gashi yanzu mun samu ci gaba ma a ƙasa.
Eh.
A'a, sakataren jam'iyya yanzu ba ya samu dama shi ma yana binciken kurakurai ba.
Shi kuma ƙorafi yake karɓa, sakataren jam'iyya na jihar Kano.
Za mu yi rubutu mu kai masa shi ma.
Shi ma Sarina kenan.
Eh, Sarina fa, baka ji na ce sakatare ba?
Ka ce duk wanda ya saro kaya yake sare mutane yadda yake so, akwai Sarina shi ma yana jiran sa.
Kabiru, bari mu jaddada saƙonmu ga 'yan Najeriya.
To na baba.
To 'yan arewa, ga aikin Tinubu nan. Jiya mun ce wai, yau mun ce alhamdulillahi, to shine nasarar mu.
Gaskiya.
Jiya mu ce wai, dan Allah in mun samu sauƙi mu koma mu ce to alhamdulillahi. A roƙo nake ba dan Allah dan Annabi su Atiku su Kwankwaso su fito su yi adawa ba.
Ka ce za a sha lagwadon man ɗan mazar ƙwailar daɗi.
In dai za a yi mar adawa zai ji kuskuren, wallahi Kabiru zai tashi ya gyara. Amma a bari ba adawa.
To kaga da kake wannan magana sai ka tuna min, ka san ƙasar Saudiya ita ma ta yi hoɓɓasa.
Baka ji abin da ƙasar Saudiya ta yi mana ba?
Ai kai ka turo min shi yasa na ga kana korin ka manta, race bari in jaddada.
To kana jin dabinan da aka turo don masu azumi ko?
Saudiya ta ba 'yan Najeriya tallafin dabino tan 100 don raba mabukata.
Ka san wa za mu gode wa?
A'a.
Pakistan.
Farfesa kenan, shugaban hukumar alhazai ta ƙasa.
Allah ka saka farfesa shugaban hukumar alhazai ta ƙasa da albarka.
Aiko yana shan ƙalubale 'yan kwanan nan, an sawo shi gaba.
Taura shi shugaban shi abokin su ne shi.
Aiko an sawo shi gaba.
Yanzu da za a yi masa me?
Ai makiya sun sa shi gaba, sun suke sun sallama shi da kujerar nan.
Wallahi ba su isa ba, ba abin da Allah zai masa.
Ka san ahli sunna ne dan gaskiya, tsaye da gemu ya ce sai an yi gaskiya.
To mu za mu taje gemun mu sa mara mai ma.
Ya hana cin mushe ba yanka.
To ai shi yasa ku zai nasara, Allah yana tare da shi. Kaga duk annaban Allah ba wannan ya huta, Kabiru.
Ai ko yana shan bakar azaba da kwarzaba.
Iya wannan dabinan da ya samo mana albarkacinsa ne ba. Albarkacin sun san shi, yayi karatu a can, yana da igama, yana da tabi'iyya, ka san su ko kai? Yanzu wannan abin da ya samo da ragen kuɗin aikin hajji da dabinan nan, ina maka gan shi da can?
Ai hana satar da ya da murumuru shi ke fuskanta kalu sai ya zama yana kan wuta garwashi suna ƙara sa gizagizi.
Ba komai, ya zara ido ya kori barayi, shi Allah zai kare shi.
In babu duniya da kiyama Allah.
Eh, kar ka ji tsoro. Kala rawu yayi wata magana a baya. Yace in dai duniya ce ba wanda ya huta. Kaga karuwa ma haka ta gaya mata aure.
To.
Da ta dawo zaman gida tana zaune ba ta da lafiya, kan ta warke ta koma. Sai ta ji mata aure tana gaya mijinta, ni na gaji. Na gaji da abin da ake min a gidan nan, ni na gaji da abin da irin da tsiyar nan ta matan aure marasu godiya.
Eh.
Sai da mijin ya fice, ya karuwa ta ce da matan aure, hajiya zo mana.
To fa.
Ta zo suka zauna, ta ce kare min ido kallo, ni alaramma ce a wannan duniya da kika gani.
Allah sarki, kaji maza.
Ta ce in dai tsiya ce baki ga tsiya ba sai kin bi ni.
Subhanallahi.
Ta ce in kwana da wanda ban sani ba, in tashi da wanda ban sani ba.
Haji aiki.
Warin jikin Bala daban, warin jikin Garba daban.
Subhanallahi.
Idan Ibrahim ya zo shi haɗoyi yake yi.
A'a.
Ta ce kuma ya ban kuɗi, ce na gode, ya ce shi ne ta godiya. Ya ƙare ya tafi ba uwa ba uba, ga tarin zunubi, ga asara haihuwa.
Subhanallahi.
Ban haifi ɗan da zai bi da ba, ban haifi yadda zan aurar ba.
A'a.
Ta ce riba sai gidan aure.
Allah sarki.
A baki tuwo ki samu lada. A tara da ke ki samu lada.
Iko sai rabbi.
In samu ki a tamfa kina dariya, mijinki yana dariya, Allah yana farin ciki.
Haji aikin gaskiya.
Daga ƙarshe ki koma ki samu aljanna, ba asara kwabo ba ta ɗari. Sai ba ta aure ta mai da kuka, Kabiru, sai ta rungume karuwa.
Allah sarki.
Ta ce tun da kin san haka ne da Allah ke ma daga yau shiryu. Ta ce to an shiri ma yanzu ai komai ya ƙare.
Allah sarki.
To imani yana gurin wanda ije duniya ya ga tsiya. Ai iya shege yana gurin ɗan gata, Kabiru.
Na baba, na baba mai abu, kana nufin ka ce min duk girman talaka in dare sai an kai shi gida?
Ko an kai shi gida, baka ji ma abin da Bahaushe ya ce ba ne, ɗan gata daga ƙarshe ɗan banza yake zama.
Allah raba mu da wannan tsari.
In ka ga mai hankali ɗan wahala ne.
Shi kaga gida na lore na uku ce.
Yawwa yawwa yawwa.
Ga kuma alewa a gefe guda.
Ga Allah kwami.
Ba za a baka ka sangarce ba.
Kabiru, yanayin ka yanayi na.
Haka ne.
Yanayin ka yanayi na, Kabiru. Allah ya saba ga annabi Muhammad sallallahu alaihi Eh, to mu muna ɗaukar darasi kala kala a gidan duniya.
Amin dai na baba. Na baba, na baba, dan gidan sanata Barau.
Ka Barau ya zama gwamna.
Kai Alhaji Garba.
To ka je ka zaɓi Rusau ɗin, ai kai ma kana da sabon gini.
Eh, ai ba su san inda yake ba, yana loko.
A hankali suke leƙo.